Ke komawa Najeriya. Inda biyo bayan mutuwar wata yarinya 'yar shekara 12 mai suna Whitney Adeniran, gwamnatin jihar Legas ta bayar da umarnin rufe makarantar Chrisland da wato ta Opebi da ke Ikeja na wucin gadi har sai an kammala bincike. Gwamnatin jihar dai ta ce binciken da ake yi zai ba da damar fahimtar abubuwan da suka faru kafin mutuwar yarinyar. Wasu rahotanni dai na cewa wutar lantarki ce ta jata, sa'ilin da wasu kuwa ke cewa ta je makarantar da alamun rashin lafiya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin jihar Lagos ta bada umarnin rufe makarantar ta Chrisland bayan mutuwar ɗalibar Whitney Adeniran 'yan shekara 12. Umarnin gwamnatin jihar ya zo ne sa'o'i bayan mahaifin yarinyar Mr. Adeniran ya ba da shawarar a rufe makarantar don a ba da damar gudanar da cikakken bincike. Kwamishiniyar ilimi ta jihar Folashade Adefisayo ta ce a rufe makarantar har sai an gano abin da ya haddasa mutuwar yarinyar. Wanda ta ce suna sane da abin da mutuwar wannan yarinyar za ta jefa iyayenta a ciki. Saboda haka ne za a tabbatar da gaskiya ta halinta. Kuma duk wanda aka samu da laifi za a gurfanar da shi a gaban kuliya kamar yadda doka ta tanada. Batun mutuwar yarinyar ya ji hankalin jama'a bayan da mahaifiyar yarinyar Blessing Adeniran ta koka ta kafar sada zumunta na social media. Tun farko ta fara bincike cikin hali har sai da ta fahimci cewa ‘'yarta ta yanke jiki ta faɗi a makarantar, kuma aka garzaya da ita zuwa asibiti inda aka tabbatar da cewa ta mutu. Ta bayyana haka a wani hoton bidiyo inda ta ce ‘'yarta ta tafi makaranta cikin ƙoshin lafiya don shiga wasannin da aka shirya wa ɗaliban makarantar, to amma da ta je makarantar domin ganewa idanunta yadda wasan zai kaya ne, amma sai bata hango ‘'yarta ba. Mahaifin marigayiyar Dr. Michael Adeniran.
Her face already turned black. Her lips black. Her tongue black.
Babu alamar rashin lafiya a tare da ita ko kaɗan kafin ta bar gida. A lokacin na ga gawarta, na lura labbanta da harshenta sun riga sun yi baƙi.
I've already filed for that. But there's an issue that needs to be seriously considered, right, regarding the autopsy.
Ya ƙara cewa za mu gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarta, to amma akwai wani abin dubawa. Ya kamata a yi bincike kan abin da ya shafi gawarta ta tun farko. Matata ta je makarantar, to amma daga yadda aka karɓe ta ya nuna akwai wani abu a ƙasa. Mahukuntan makarantun Chrisland sun ce lamarin ya faru ne a lokacin da ake gudanar da wasannin motsa jiki a tsakanin makarantu a filin wasa na Agege, sai dai makarantar ta ce yarin 'yan shekara 12 ta nuna alamun rashin lafiya. Idan dai ana iya tunawa, a shekarar ta gabata ne a watan Afrilun shekara ta 2022 wani faifayen bidiyo na wata yarinya ɗalibar makarantar 'yar shekara 10 ya yi ta yawo inda aka hasko wasu ɗaliban makarantar maza suna lalata da ita a yayin da suka halarci wata gasa da aka shirya a Dubai. Hakan ya sa an dakatar da yarinyar daga makarantar duk da mahaifiyar yarinyar ta daddage cewa an ci zarafin 'yarta ne. A watan Nuwamba shekarar ta 2016 wani mai sa ido kan ɗaliban makarantar Chrisland ya yi lalata da wata yarinya 'yar shekara 2 a makarantar. An zartar masa da hukunci a kotu wanda ya zo da shan ɗaurin shekaru 60 a gidan yari kan laifi da ya aikata a shekarar ta 2019. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.